Yanzu dai in baka san ko ina ba, ka ɗauki abin da ka faruwa Sokoto, Zamfara, Katsina, abubuwan fa abin ya kai inda ya kai. Yanzu ku ɗauki misali nan Sokoto, tsakani da Allah 'yan ta'adda suna nan suna cin karensu babu babbaka. Kuma wani abu ya sabbabar da abubuwan, sannan ga bala'i nan shi ma ya kunnu kai. Akwai wasu 'yan ta'adda da sun ka bayyana kusan shekara guda, wallahi gwamnatin jihar Sokoto ta sani, jami'an tsaro sun sani, amma an ka hita batunsu. Su ne Lakurawa da sun ka bayyana Tangaza. Sai yanzu wai ni ga wai sannan wai 'yan jarida ma ka maganganu bayan an yi mutanen ga suna nan zagayawa suke yi, su ce ai su ga dokokinsu, su zo su isko limami su ce bai iya karatu ba, su bashi maciyacin kashi, su sai su sa nasu, su zo su ce ka fitar da zakka. Aƙidunsu kuɗi suke rabawa, suna wa mutane shigo shigo ba zurfi, sai su ce mutane za su kori 'yan ta'adda wuri kaza. Suna nan sun shigo, wasu da Algeria, wasu da Mali, amma gwamnatin jihar Sokoto tana nan ta yi shiru. To abin da zai baka mamaki ma, ku ji wai kwanan ga wai sai mai girma gwamna ya tashi wurin kaddamar da titin Illela, wai duk bala'in ga da gwamnatin Bola Tinubu ka gana muna na azaba, wai mai girma gwamna wai yabo ya kai da jinjina ga Bola Tinubu, wai alƙawullan da Bola Tinubu ya yi muna ya cika muna. Don Allah wannan magana gaskiya ta? Wallahi ƙarya ta yayi. Ya kamata ku sani ko limamin Juma'a yayi ƙarya sunanta ƙarya. Magana wai a saka ya to ta yi girma, ku faɗa min wani yare da aka faɗa ma maƙaryaci ba maƙaryaci ba. Ka karanta Siyaru Alamin Nubala, sai Imamu Zahabi ya yi hikaito ilimin mutum da girma ne, sai ya ce mi? Ya ce tataccen maƙaryaci na. Saboda haka wallahi magana cewa gwamnatin Bola Tinubu mutanen jihar Sokoto suna godiya, ko ya ba mu yi ba balle godiya. Mu wallahi bala'i ɗaya mun ka gani, mu ba mu ga wani abu da Bola Tinubu yayi ba. Amma shi mai girma gwamna tun da ya kwashe kaya nai, dole shi godiya. Wai abin da yake cewa wai yanzu da Ibadan da Lagos muka jayayya wurin ba Bola Tinubu ƙuri'a. Wai da Ibadan da Lagos za mu jayayya wurin ba Bola Tinubu ƙuri'a. Don Allah an ci amana al'ummar jihar Sokoto ko ba a ci amanar su ba? Yanzu don Allah akwai wani ɗan APC da ka iya tahowa ya tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya? Daga cikin abin da mai girma gwamna ya ce yana jinjina ma Bola Tinubu, ya ce ya turo ƙaramin ministan tsaro jihar Sokoto, ya ce ya tare jihar Sokoto sai an gaba ga 'yan ta'adda. Tsakaninku da Allah ya tare? Kwana ne guda jihar Sokoto bai sake dawowa ba, ya tsere. Hanyar da mai girma gwamna ka cewa an buɗe hanyar da ta shekara 7 ba a yi kaza ba, wallahi zaluntar mutanen Sokoto an kai. Saboda an taho an ce ma mutane za a kawo musu sojoji, za a kawo sojoji kashi uku, ko guda ba a kawo ba. 'Yan ta'adda yana juyawa. Da ranar da ƙaramin ministan tsaro ya bar jihar Sokoto zuwa yanzu, wallahi ko gwamnatin Sokoto ba ta faɗin adadin mutanen da aka kashe da mutanen da aka kama. Shekaran jiya 'yan ta'adda sun kawa sojojin Najeriya kwanton ɓauna bisa wadda hanyar ta Gundumi, yana nan kowa ya gani, sun kai musu kwanton ɓauna, sun ka nakasa su, sun ka halaka su. Akwai wanda an riƙe da ita bindiga sun kai mai kashin walakanci. Abin cikin bakin duk ɗan arewa wallahi yana cikin bakin ciki. Amma wai saboda kin Allah su shugabanni suna cewa sun gode. Mu wallahi babu abin da mun ka gode. In ko kace mun gode, muna roƙon Allah shi ma wa da Bola Tinubu yawa mutanen arewacin Najeriya. In ya taimaki mutanen arewacin Najeriya, muna roƙon Allah ya taimake shi. In ya zalunce su, muna roƙon Allah ya kare shi. Kuma in zai kare shi, ya kare shi ga tsara. Kuma kun san abin da ka damun mu shine yan siyasan mu ba manufarsu al'ummar su ba. Yanzu akwai wasu da an ka ɗauko yan mi, yan vigilante, yan sa kai da an ka ɗauko yan Borno an kawo su, an ji sauƙi gabacin Sokoto da an kawo su ko ba a jiya ba? An ji sauƙi. Kun san abin mamaki? Gwamnatin jihar Sokoto wannan tahowa da ƙaramin minista ya sai sun ka haɗa baki a kore su. Saboda mi? Saboda wai wani ɗan siyasa ya ɗauko su. Don Allah da su da shi duk ba son aka yi a cimma nasara ba. Sai an ha kore su, an ka hana su yi aikin, an ka ce sojoji za su aikin. Sojoji kuma wuraren da 'yan sa kai ka shiga, sojoji ba su shiga wurin. Kuma ba mu ganin laihin sojoji, saboda mi? Soja mafi yawa baƙo na ga wuri, bai san wurin ba, bai san yadda abin yake ba, yana faɗawa ya kashe kai ne. Yanzu ga sojojin da an haka nan, shi mai girma gwamna yana cewa ya gode ma shugaban ƙasa. Me ya kamata mai girma gwamna yayi? Mu ji ya zo ya yi taro da sojoji, yana cewa yana jajanta musu ga bala'in da an kawo sojoji, kuma ya ɗau nauyin iyalan waɗanda an haka kashe. Ko magani yanzu ba a sai ma waɗannan sojoji. Don Allah an zalunce su ko ba a zalunce su ba? Mu abin da muka cewa Allah ya kawo mana sauƙi arewacin Najeriya. Saboda haka ya kamata ku sani Lakurawa na nan jihar Sokoto suna so su kafa dandali ta wata aƙida, kuma gwamnatin jihar Sokoto ta sani, wallahi mai girma gwamna ya sani, ciyaman na Tangaza ya san wannan magana gaskiya ta, ya sani mutane ne suna koka mai. Ka zo ka faɗa mai girma gwamna mana cewa ranka daɗe fa wallahi an kusa kawa wani dandali irin na Boko Haramun jihar Sokoto, suna nan suna wa mutane hukunci na da gangan, kuma an sani an ƙi komi. Saboda ni? Saboda ba harkar tsaro a gaban shugabanninmu ba. Abinda a gaban su yaya za a yi a tamu kuɗi, kuma an zo ana son a laƙe da mallamai.
Duk inda an ka motsa, sai mai girma gwamna ya sheƙa shi abin nan, ya ga dan wani wuri shi gaggyara, sai a ce wallahi yawa addinin Musulunci. Don Allah, akwai cin amana addinin Musulunci kamar ka bar mutane cikin wannan hali? Don haka sabanin da a tsakanin ku naku can na siyasa daban na. Don Allah ku haɗa kai a samu zaman lahiya jihar Sokoto. Mu wallahi babu ruwanmu da siyasa ku. Mu abin da muka cewa fa, mutum ko shi a tuta APC jihar Sokoto, ku ka sai in bai taimake ku ba. Ni ruwanmu da APC. APC min da APC da PDP min su haƙulla muna. Tsakaninku da Allah, akwai abin da su haƙulla muna? Yanzu wani ɗan jihar Sokoto yana tahowa ya ce muna wai yana son a zaɓi APC ko PDP mu bashi kashi. Mi sun kai muna? Da su waɗanda sun ka hurce da waɗanda, tsakaninku da Allah, mi sun kai muna? Babu abin da sun kai muna in ba ƙarya ba. To mu abin da muka cewa, Allah muna roƙonka, ga gwamnatin jihar Sokoto nan ta ƙyale mutanen gabacin Sokoto, sannan ta hana gwamnatin tarayya ta yi wani abu don ta ce an samu zaman lahiya. Ya Allah, muna roƙonka, in suna da rabon gyara, Allah ka sa su gyara. In ba su da rabon gyarawa, Allah ka kare su. Wai da kayi magana, wai sai mai girma gwamna ya tura wasu jami'an tsaro, wai wasu jami'an tsaro ana amfani da su, wai sai ya tura wai a yi gidan yare da kai. Duk wanda ya ɗan rubutu a yi gidan. To ga Murtala Bello, ka fara da shi. Duk wanda ka magana, akwai wanda ka maganganun da Murtala Bello kai, ka fara da shi mana. Abin da ya kamata a sani cewa wallahi ba mu barin waɗannan maganganun. In kana son mu bar waɗannan maganganun, ka gyara, ka gyara. In kana son mu bar waɗannan maganganun, duk da yadda kuke ganin muna buɗa mai wuta, akwai abubuwa waɗanda kuma in yayi su sai mu yaba. Kamar ni shekaran jiya na taho na yi magana dam da an ka sace naira biliyan 33. Na yi magana ko ban yi ba? Duk duniya ta ji magana, kuma har yanzu ina nan akan magana ta, an sace kuɗin. Amma ko sa abin mamaki, da yan shan miya sun ka koma tunkaran mai girma gwamna, ya kamata a ɗau mataki, ciya a mataki guda za mu ɗauka mu sa a yi aikin. Ya ce ba a yi ba, mu sa a yi. To sai mai girma gwamna ya tura tawaga cewa a zo a faɗa ma ciyaman na Wurno Local Government, a zo a ƙaddamar da aikin, a faɗa ma mutanen da a yankin nan cewa za a fara aiki. Ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? Wannan abin da ya muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Ku ƴan shan miya masu kai muna hucci, wala mai girma gwamna ya san maganar da Murtala Bello ka faɗi gaskiya ta, ya san rame kuka son ku kai shi. To wannan abin da mai girma gwamna ya, Allah ya saka mai da alkhairi. Amma dai abin da muka cewa a yi gyara, mai girma gwamna, akwai haɗari jihar Sokoto. Wallahi duk wanda bai faɗa ma mutanen gabacin Sokoto suna cikin matsala ba, ba masoyinka ba ne. Subhanakallahumma wa bihamdika.